Mishi: ya Abadhar, iza tabakhta maraqatan, idan zaka dafa romuwa, fa akthir ma'aha. Annabi ce ka yawaita ruwan romuwar. Eh, ka samu kuɗi ka siyo nama. Wai ka shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi bai ce ka yawaita naman ba. Kun gane hikimar ko? Eh, ba mamaki ka ce ai ban da kuɗin da zan ƙaro nama mai yawa. Annabi bai ce ka yawaita naman ba. A'a, in kana da hali, ma'ana ka yawaita naman. Sai ya faɗi abin da gidan kowa akwai shi, jarkoki cike, famfuna ga sunan na ruwa. Sai Annabi ce fa akthir ma'aha. Annabi ce ka yawaita ruwan ruwar. Ruwa dai ga sunan, babu inda babu su. To kuma dalilin da zaka ƙara ruwan dan ka kiyaye haƙƙin maƙwabtaka. Sai Annabi ce wata ahad jiranak, sai ka bibici makwabtanka. Ma'ana ka ɗan ɗiba musu ka kai gidan wani, in babu ma zo ka kwalho musu ruwan, ka ɗan aza wani abu a kai gidan wani, dan ka kiyaye haƙƙi na maƙwabtaka. Kakka sayo abinci gidanka, ba mamaki gwadala da ake dafa abinci tana laƙe da gidan makwabcinka, ana dafa kaji, duk iskan nan kuma yana buga, yana ta shiga cikin hancin makwabtanka, suna shi ana ta dahuwa cikin gidanka shiru. Abincin ma yanzu sai an sa shi can kure ɗaki. Gwadalolin namu inda ma duk abin da ake yi ba a shi, makwabci bai san abin da ake dafa gidanka ba saboda tsabar rewa. Kan ma ya ji kamshin, sai dai a ga ana zubdo shara da kasusuwa bakin hanya. Baka kiyaye haƙƙin maƙwabtaka ba, sai Allah ya tambaye mu. Yana daga cikin haƙƙi na maƙwabtaka, in ka yi abinci ka kai gidan makwabtanka. Kaga musamman mu yanzu da yake zaman birane ya lalata al'umma. Da kaga ƙauye ana haka cikin ƙauyuka. To amma kuma zama biranen ba hujja ba ne, ba dalili ba ne ba. Ita shari'a in ta zo ta yi bayani kan abu, kaka ce ai zamani yanzu ya sake. In dai musulunci ne ya tsara abu, to zamani bai isa ya canza shi ba, sai dai in ku kuke so ku watsar da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Makwabcinka ya kwana da yunwa, kai ka ƙoshi, Annabi ce baka da imani. To ya za a yi ka gane makwabcinka ya kwana da yunwa? Kaga akwai mu'amala kenan ko? Wanda makwabcin shi zai shi ya hashi warke bai sani ba, ta yaya zai sanin cewa makwabcin shi ya kwana da yunwa? Wai dan a nuna maka yadda makwabci yake kusanci da kai, bai ma kamata a ce ya kwana da yunwa ba baka sani ba. Mu kula da haƙƙin makwabta.